ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah. Baicin Allah shi kadai bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sannan suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka kai ne Allah ka tabbatar da muka aqidar sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna, mutuwar mu Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka ranan tashin alqiyama ka sa mu tashi Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, ranan Asabar, daren Lahad, cikin watan Rabi'ul Akhir, kwana daidai 9, hijiran manzo Allah na da shekara 1446, miladiya 2024. Muna cikin watan Oktoba, yana da kwana daidai 12. Ga munan nan masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassunu min Kayfiyatu Hallihi. Wanga littafi ina jin littafi ne mai albarka ƙwarai, domin littafin ya tafi da mu har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bincika mana hukuncin sihiri, ya sihiri yake. Mun gane wannan karatun, ya muna bayanin sihiri da yanda hasarin sihiri yake, bi mana hatarinsa yana da hatari sosai. Ya muna bayani. Abin da ke burge ni cikin wannan littafi shine addu'o'in da za mu yi mu kare kanmu ko da an muna sihiri bai shafan mu insha Allah. Addu'o'i, zikirai, karatuttuka da ayoyi wanda suka fito bakin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda manzon Allah na yi su tun da safe, yana akwai wanda yake yi da safe, akwai wanda yake yi da yamma. Manzon Allah, kana ganin akwai addu'a da manzon Allah ke cewa in kai wanga addu'an kafa kaza uku ne ko so ɗaya ne ko so biyar ne ko so kaza, ba abin da zai same ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bakin nan da bai taba karya ba, kun ga bakin manzo Allah bai taba karya ba, ko karyan wasa. Ka san ana iya yi karya na wasa, to manzo Allah kowannen bai taba yi ba. Shi ke wanga bayani. Shi yasa wanga karatu abin da muke roƙon Allah na farko shine cikakken ikhlasi. Sannan abu na biyu har ila yau, tabbatuwa kan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga addu'an ya kamata mu yi makamu, mu yi masauran maluma. Ba zama sunna ba, ka tabbata kan sunna.
Kwarai.
Ba ka zama Ahlus sunna ba. Yanda za a yi kullum gari ya waye kana kan aqidan Ahlus sunna. Ba wanda ake gwagwarmaya da shi kamar Ahlus sunna. Kowane rana in garin Allah ya waye kana cikin hatari, ka iya ka zama dan bid'a ko ka sulbe. Shi sa ina roƙonku, alfarma nake nema wurinku. Malumma mun Ahlus sunnati wal jama'a, musamman cikin Ghana da Africa baki ɗaya, musamman Najeriya, addu'a za ku taimaka kowane malami. Malumman da suke koyar da mu, wallahi ba wanda suke neman addu'an ku ya kai malumman. Ku Kun san addu'an da za ku ta musu sujada, ku roki Ubangiji ya tabbatar da su kan sunna. Domin kalubalen da malumman ke gani dare da rana ba kyau. Shi yasa ina roƙonku, in aka samu matsaloli, she a bar malumma su yi tackling wannan matsalolin. Sannan mu kuma da muke almajirai, she mu ta addu'a, wanda suka yi kuskure ciki Allah ya daidaita su, Allah ya gara musu kurakuransu, Ubangiji Allah ya sa su gane gaskiya su komo kan gaskiya. Wanda kuma suke nan muka ga sun tabbata, roki Allah ya dawo da su. Domin wayannan malumman nan in muka rasa su, mun rasa gaba ɗaya bayan Allah, da samu matsala cikin tafiyar sunna. Shi yasa mu roki Ubangiji Allah subhanahu wataala, malumman mu na ahli sunna Allah ya ba su basira, Ubangiji Allah ya dawamar da su, Ubangiji Allah ya ba su thabat, domin thabat ba wasa ba ne. Manzo Allah da kansa ya ce zamani ya zo ya kai, ya'ti ala nasi zaman, zamani ya zo ya kai, alqabidu ala dinihi, ay bi ma'ana alqabidu ala aqidati ahli sunna kalqabidu ala aljamr. Wanda zai ce na riƙa aqidan sunna kaman garwashi ke hannunsa, ya iya sulbe. To daga ciki malumman mu na ciki. Ka gani da kai da musulbe ba komi, amma babban malami ya samu matsala komi ne. Sannan kuma ba jin daɗi ba ne. Addu'a za mu ta yi, Ubangiji Allah ya daidaita muna su, Ubangiji Allah ya mike muna su. Ya so suna karatun muna samun waraka da kwanciyar hankali. Allah ya fidda musu tsoron ɗan bid'a, Ubangiji Allah ya fidda musu shakkan ɗan bid'a, Allah ya fidda musu neman burge ɗan bid'a. Wallahi da malami ya ji neman burge ɗan bid'a, ba bala'i cikin al'umma kamar wannan malamin. Shi sa ku ta addu'a, ku ta addu'a. Maluman salaf su yi gaskiya, suka ce maluman sunna ku nisanci shiga 'yan bid'a. Ashe akwai illa. Shi sa almajirai talibai da kuke ɗaukan karatu daga nan da wanda suke jami'a gaba ɗaya, wallahi in kuna son da'awan ku yayi tasiri, Allah ya sa albarka, duk dan bid'a mara kunyan manzo Allah ku nisance shi. Shi yana da wahala ya iya ka jawo shi fa, shi dai shi ya jaka. Shigansu in ka shige su sosai, shaka ta jin kunyan bayani saboda su. Wallahi ni ke gaya muku, in ka fara abuta da shi da mas'ala ya tashi, in za ka yi bayani da ka tuna da shi shaka sha kwana. Shi sa ku kiyaye su. Kun san dan bid'a wanda an ce gane manzo Allah ya ce ban so wani abu daban zan yi. Dan Allah wanga abokinka ne. In muka ce dan bid'a nan da yake ba definition dan bid'a, shi yasa ba ku ganewa. Dan bid'a shine wanda yake gane manzo Allah ya ce ban yi, na yi na wani daban. Akwai mara kunya da ya kai shi. Kun san wane ne dan bid'a? Shine manzo Allah ya ce wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. In kaga ana bayanin dan bid'a ko cikin samari ko mata ko maza, in kaga ana bayanin bid'a, Ahlus sunna ran shi na batawa, yana da aboki cikin su, yana da alaka cikin su, yana da wani dangantaka da ke burge shi yafi sunnan manzon Allah. Shi kaga ana bayanin nan shi fara kwaskwarima. To Allah ka fidda wanga daudan cikin zukatanmu. Ya Allah ka mike muna malumman. Wallahi malumman mu na neman addu'a. Da kun yi sallah ku musu addu'a. Ubangiji Allah ya mike muna su. Allah kai ne Allah, muna roƙonka ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah kada ka hada muna karya da gaskiya, Allah bashi mu rasa wanda za mu kama. As-sihru khataruhu at-tahassun min kayfiyatu hallihi. Mun yi karatu wancan sati har muka kai inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ma'ana manzo Allah, mun kai inda malam ya dora mu kan karatun da addu'o'in da za mu yi in garin Allah ya waye, Allah ya tsare mu game da barin masu safi da mayu da kambun baka. Kun san kambun baka? Kambun baka yana da ban tsoro. Kambun baka yana da ban tsoro. Shi kambun baka, me kambun baka ana iya shi kansa bai sai yana da kambun baka ba. Kambun baka shine ake ce ma al'ain, ido. Manzo Allah ya ce al'ainu haqq, kambun baka gaskiya ne. Nan muna iya mu ce wa mayu ko kambun baka kuma ce mayu. To yana iya duba haka kife. Akwai sahabin manzon Allah da yake wanka, Ba wai ya tube tsirara ne ke wanka ba, mun gane ko? Ya cire rigansa na sama ya juya cikin teku yana wanka. She ɗaya zai wuce, zan ba ku misalin kambun baka. Sai ɗaya daga cikin sahabbai zai wuce, da ya ganshe ce, kai, ashe haka jikinka ke da kyau. Don Allah, mutum ya ce maka jikinka ke da kyau, don Allah sharri ne ko alkhairi ne? To amma yana faɗi masa ashe haka jikinka ke da kyau, she faɗi ya kife, bai tashi ba. An yi, an yi, ba dabaran da aka yi bai tashi ba. Sabai suka sheka suka je wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce manzon Allah ga wani fa ya faɗi. Manzon Allah ce me ya faru? Shi aka ce ai wanka yake yi. Wani ya ce masa jikinka na da kyau, ashe aka jikinka yake. Sai manzon Allah ya ce ta yaya za ku kashe juna? Sabi ya ce manzon Allah ban ce komai ba fa, na yaba abin da na gani ne. Ya ce in ka ga abu ya burge ka, ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Ya ce idonka yana iya wani in ya ga abu ya lalata abin. Shi manzo Allah ya bari yayi alwala. Shi wanda yayi wannan magana, manzo Allah ya bari yayi alwala. Da yayi alwala aka cika shi cikin wani abin wanka, mun gane, kaman fai haka, mun gane. Da aka cika alwalan ciki, sabai na kallo me zai faru. Shi yasa nike gaya muku duk karatu ku ɗauki wurin manzo Allah. In aka ce muku ga na manzon Allah, in dai ku lalle Ahlus sunna ne, ko ku waiwayi kowa.
Allahu Akbar.
In dai aka ce ga abin da manzon Allah yayi, in manzon Allah ya bar abu buɗe bai nuna ga yanda za a yi ba, ba damuwa, mun gane. Amma manzon Allah ce ga yanda za a yi, bar kowane shege ka kan manzon Allah. Wallahi duk ma duna rasulillah, duk wani abu kuma bayan manzon Allah shedan ta ne. Wanga bawan Allah ga to kun kare mene masala? To ka gani ko a karatu kuna motsi, ko da yake kuma taimakon mu kuke, Allah ya saka da alheri. Yana dai damu dai, yana damun mu dai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kowa na kallon ya manzo Allah zai. Ai wanda bai taba ji wanga magana ba, kana son ka ji a zai ko? Wanga ya ce yayi haka nan, baka taba ji ba ko? To buɗe kunni, ka taba ji? O ya taba ji. Da mai shin yayi wanka, ruwan da yayi wankan ko alwalan aka cika shi cikin wani gora ko aka cika shi cikin wani pan, sabai na kallo. Shi wanga wanda kuma ya faɗi ya suman, wani san sun san ya mutu. Shi manzo Allah ya bar aka doki ruwan, shi wanda ke kwance fa aka zuba mai ruwan, ana zuba mai ruwan shi mike.
Allahu Akbar.
Ana zuba mai ruwan shi mike. To kaga abin da manzo Allah yin ga, to shine in muka tabbatar wani yayi ma wani kambun baka, abin da za mu yi kenan, ba rubutu za mu yi ba.
Sam.
Ko karatun Qur'ani cikin wanga masalan ba shi za mu yi, me za mu yi? Zamu shaidi ya kuma tabbata sahabin manzon Allah ya taba yi ma wani karatun Qur'ani da suratul Fatiha, ya karanta mai Fatiha. Liman ne ko shugaba ko sarki ya faɗi, shi aka karanta mai Fatiha. Amma gabani haka nan, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Su sabon manzon Allah sun zo baki cikin wannan garin, suka nemi ruwa aka hana, suka nemi abinci aka hana, suka ce wurin kwana, suka ce ba ruwa ba abinci ba wurin kwana, duka ba mu baku. Shi suka ce to ba dama. Shi sabon manzon Allah suka samu wuri suka je suka kebe. Ana nan shi sarki ya rashin lafiya ya suma, shi ma ya kasa tashi. She suka ce mutanen nan akwai alama kamar mutanen kirki ne, ku bar mu je mu gansu ko akwai jinya. She suka zo, daga cikin sabon manzo Allah akwai Abu Sa'id al-Khudri yana ciki. Suka ce wallahi ku jama'an ga sarki mu ba lafiya, amma da yake ku baki da ba mu sani ba ko akwai likita cikin ku, akwai mai jinya cikin ku. She Abu Sa'id al-Khudri ya ce ni na san wani jinya. Suka ce to sarki ya kwanta ba lafiya. Ya ce ku kun ba ki ba mu abinci, kuka ki ba mu ruwa, kuka ki ba mu ruwan kwanciya, yanzu mu da mu yi jinya. Ban jinyan she an bani rago.
Allahu Akbar.
She kun biya. Suka ce rago, ai abin da fi rago mun baku. Da ya kai mutumin na kwance, she kama mutumin ya karanta mai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Yana gama shi sarki ya mike.
Allahu Akbar.
Sai suka ce to ga ragonku. Abokan shi sabon manzo Allah sai suka ce Abu Sa'id, abin da kai ga tunda muke tare da manzo Allah ba mu taba gani ba. Sai sa ragon kai guntu ka taba. Duk abin da kai ga kaga damu ne an ta jinjina mai. Suka ce tunda ba mu ga manzo Allah yayi ba, wallahi shi muka ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ci kukuye shi har ga kai ga manzo Allah. Suka ce manzo Allah ga abin da Abu Sa'id al-Khudri yayi. Wani yayi rashin lafiya ya karanta mai Fatiha, yana gama karatun ya tashi ya mike kuma ya karɓi rago. Shi manzo Allah ya ce ya Aba Sa'id, wa ma adraka annaha ruqya? Wa ya gaya maka ana jinya da suratul Fatiha? Kamar misali, ai Abu Sa'id ana jinya da Fatiha. Shi yasa kuka gani in za yi ruqya shi mu fara da me? Da suratul Fatiha, bi ma'ana ya fito me cikin sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kitabun ra'as ba ne. Shi manzon Allah ya ce na ji an ba ku rago ko? Suka ce eh. Manzon Allah ya ce a yanka a bani a waza.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai jinya ya tabbata kenan, hukunci ya tabbata kenan. To wanga shi ake ce ma mai kambun baka. Da aka zuba wannan ruwan nan ya mike. To kaga rayuwar mu gaba ɗaya in tsari ne, in tsari ne, abubuwan da za mu yi Allah ya tsare mu ya kare mutuncin. Wallahi manzo Allah ba addu'a ko guda da ya bari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiya na ga muku kan mimbari, na ce ba wanda ke iya baka abu mafi sauƙi cikin addinin ga kai na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi wallahi cikin kun ga cikin addinin ga, tun wurin sallah, tun wurin azumi, tun wurin aikin haji, tun wurin azkar, da yanda za mu yi rayuwa da yaran mu duk baki ɗaya, na manzo Allah ya fi na kowa sauƙi.
Kwarai.
Na manzo Allah kuma shine zababben abin da in ka zabi kiyama da ka samu gidan aljanna.
Dole.
Kaka zabi na wani kan na kowane daɗin baki za maka, in koma baya na manzon Allah aikin banza ne.
Kwarai.
Zabi na manzon Allah. In ba ka ba, ka je kiyama ba ya sa guda ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, duka zaka ciza. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila.
Allahu Akbar.
Abin da dai sa ka ciza hannun nan, in kaga wanda suka yi ma manzon Allah biyayya, yadda manzon Allah zai ta shiga gaban su yana cewa Abubakar wuce, Umar kai ma wuce, na Ali bin Abi Talib a ce gashi ce kai ma wuce, Uthman bin Affan kai ma wuce, asharatul mubashsharuna bil janna ku shiga aljanna. Sannan manzo Allah zai dibo yan ahlu Badar su ma ya ce su wuce. Sannan manzo Allah ya ce na Sumayya ta ce ga ta ce ki ma wuce ki shiga.
Allahu Akbar.
Na Ammar bin Yasir kai ma wuce, na Yasir kai ma wuce, na Khabbab bin al-Arat kai ma wuce, na Ammar Mus'ab ibn Umair kai ma wuce. Ina wani ana wucewa sai kaga azzalimi dan bid'a ce wai wai wai, ah wato da ni ma na bi shi abin da zai cika da ni kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Shi yasa a ce manzo Allah yayi haka, shi ka ɗauko wani katon tarbi kana riƙe da shi. Don Allah shi ya gaya maka da an yaba maka abin an ce yana kaza, shi ka ce a ya manzo Allah ya shaka ce ya so ce ni Ahlus sunna ne, na yasun ya ishe ni. Kaga da manzo Allah ce mu yi tasbihi, bai ce ayi da yasu ba, ya buɗe abin kenan me open. Kaga da bai nuna ba, ya buɗe abin me ya zama me open. Tunda ya zama open nan kai ya kai abin da kaga dama. Amma shi ya kuma ce ku doki yasun ku kuyi, saboda in kun kai kiyama yasun sun shaida kun yi tasbihi, dalilin sa ku samu gafara Allah sa ku gidan aljanna. Saboda Allah akwai mai son mu mai neman muna sauke kai manzon Allah. Wanga shi ya kamata mu koya da mutane. Ko dai kuna son bayan manzon Allah ta kawo muku na wasu mutane daban. Na yaka na tuce ku, na tucar da ku. Shi sa bayan Allah mu stick to what Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ascribed to. Abin da manzon Allah ya ce mu yi shi ya kamata mu kama. Kai wanda ya ce mu yi ma muna mu yi duka, balantana mu je muna kawo sabo. To ina son har yawan ƙarfafa muku ba irin manzon Allah. Shi yasa Hassan ya ce wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Wallahi maganan shi bai karewa. Wallahi wallahi maganan wani sun an kira kufa da shi su ji daɗi, wani sun an kira jama'a shi su ji daɗi, wani an kira sarkin zango ya ji daɗi. Mu manzo Allah ya kira muke jin daɗi. Wani an kira Shehu Ibrahim shi a jaran fanshe tashi.
Wani an kira Shehu Tijani shehu fara, mu in an kira manzo Allah she ba mu jin kowa she manzo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah da kansa ya ce Muhammadur Rasulullah. Allah ce Muhammadu kai manzon Allah ne. Allah na girmama shi. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil haram. Kaga maimako Allah ya ce subhanallazi asra bi Muhammad, ya ce la bi 'abdihi. Shi yasa abd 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 haka yake kiransa, bawan shi, bawan shi. Wa annahu lamma qama Abdullah. Kullum amma sauran annabawa ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Zakariya, ya Yahya, manzo Allah fa wa annahu lamma qama Abdullah, ko kuma subhanallazi asra bi abdihi. Shi kadai manzon Allah, Ubangiji Allah ya fidda cikin sunayensa biyu ya gama da na annabi Muhammad. Allah ya ce ni Ubangiji Allah inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Kai kuma Muhammadu bil mu'minina ra'ufur rahim. Nawa ne cikin ganin dama na kuma na baka. Dan Allah duba, shi yasa akwai su da ke wani karin magana daidai ne suka ce follow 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 who know? Allah wai follow who know road. Wanga who knows road ne don ya san hanya. In dai wurin Allah ne, shiga wurin Allah ne, bi manzo Allah. Wallahi in ka bi wani ce tafiya ya tafiya zaka ga eye light off. Wanda ke faɗi za a yi wallahi zaka ga dum lafiya. Kana tambayin shawu lafiya ce ban sani ba. Amma manzo Allah in ka shiga gaban, in ka shiga bayan shi bai sayawa da kai shi cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Un peweya upe diye in baka son wanne kake so. Yanzu zama nan ga in ba ta manzo Allah zan nuna muku ba, na amfani wanga zaman, na amfani wanga zaman bai da amfani. Darajar da kuke ba mu duka don muna karantar da ku manzon Allah ne. Inda zan zauna nan ta batun Sheikh Tawfik wani ya zo, in zo nan na ta wani batun wani maluma na wani ya zo. Zaman ga zaman manzon Allah ne, mu karantar da ku saboda manzon Allah ce ballighu anni walau aya, ya kuma gaya masa sahabbai liyuballigh ko liyuballigh ash-shahid minkum al-ga'iba. Yace wa'inda ke gabana na ba da sako, wa'inda da wasu sun zo ku gaya musu abin da na faɗi muku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karshe manzo Allah ya ce masahabai lokaci ya kai, akwai al'umma da yawa ba zan gamu da su ba, in kuka gamu da su ku ce ni manzon Allah. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce na yi karatu, na yi karatu, amma ba al'umman duka suka ji karatu ma ku kuka ji, za ni lahira. Amma al'umman da za su zo baya su zo su karɓi wanga saƙon, ku ce musu duk wanda ya yi imani da ni, ku ce musu ni manzo Allah ina ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya rasulullah. Manzo Allah ce in kun gansu ku gaishe, ku ce ina gaishe su, ce ina gaishe su. Manzo Allah ya ce ballighu anni salam, ku ce ma al'umma na ba zan shekara 100 ko shekara 200 ba, amma ga gaisuwa na. Ya taka ya saya gaban Allah, shi da Allah suka yi fira. Allah ya doki sallah ya bashi. Ubangiji Allah ce ba wanda nake so ya kai shi, ba wanda na ba alheri ya kai shi. She ya ce maka yi kaza, she ka doko na Hindu kana yi. Kun gane karatu? Aha. In ban bar kun gane darajar shi ba, ba ku gane darajar aikin. Yanzu kun sabi ne ya kamata mu da malumma mu duka mu yi. Kowa ya ajiye wani batun ƙananan matsaloli. Kun ga matsalan tarbin ga wallahi kankani matsala ne. Ya kamata kowa malumma mu kowa ya ajiye. Shirka ya yawa. Kaga da yanzu watan maulidi ne, batun carbi bai kamata ya taso ba. Me kamata ya taso cikin watan ga? Batun maulidi. Mu takilin su mu ce jama'a masu maulidi, maulidi ba addini ba ne. Duk wanda ke ganin maulidi addini ne ya gamu da ni mu yi debate. Ko ba ka ba?
Haka ne, hujja.
Duk wanda ke ganin salatul fati yana da wani matsayi har yana wuce salati Ibrahimiyya, ni matsayina malamin sunna, matsayina wanda ke sada sunnan manzo Allah, duk wanda ke ganin salatul fati na da daraja har ya kai ya wuce salati Ibrahimiyya, to ni ina kiran shi ya zo mu yi mukabala.
Allahu Akbar.
Duk wanda ke ganin salatul fati na daidai da Qur'ani so 6,000, to ni ina kiran shi ya zo mu yi mukabala.
Ko ba ka ba? Karatun da ya kamata mu yi kenan.
Allahu Akbar.
Karatun da ya kamata mu yi kenan. Ko ba ka ba?
Saka da alheri.
Batun carbi bai yi kafirtar da mutum. Ko wani ya riƙa tasba ya kai kiyama, kuskuren shi ne duka ba, wallahi ko wani irin kuskure ne bai kafirtar da shi ko ne. Amma salatul fati na me? Ina kafirtar da mutum. In kai imani salatul fati na daidai da Qur'ani so dubu, shi kai kafiri ne. In kai imani maulidi yafi daren maulidi yafi daren Arfa, kai arne ne. In kai imani salatul fati yafi salatul ibrahimiya, kai arne ne. In kai imani Shehu Tijani manzon Allah ya zo ya masa wani wahayi, ko kuma an yi ma Shehu Tijani wahayin salatul fati, kai arne ne kai wannan imani. To kaga mutane na cikin bala'i. Wanga ya kamata kowane malami nan Ghana malami na yi, Najeriya malami na yi, can Cameroon malami na yi, Amerika malami na yi. Mu yi fama mu fidda mutane hannun wa'inga mushrikai da kafirai. Amma tasbah
Allah saka da alheri.
don Allah ba gaskiyan kenan ba.
Gaskiya kenan.
Gashi na shekaran jiya wani ya ce kaman shi ba wanda zai ga manzo Allah, in dai kana neman ka ga wurin manzo Allah, wurin shi ka zo. To ya kamata a debate shi. Ko dai?
Haka.
Ko dai?
Haka ne.
Ka debate shi.
Hujja.
Saboda yanzu haka wasu sun yadda. Wallahi wasu sun yadda, ko wasu sun yadda ba? Wasu sun yadda. Wasu sun yadda. Wanga al'amarin nan duk wanga aikin ga amana ne kan duk wani malamin Ahlus sunna. Amana ne. Domin manzo Allah da ya ga shirka ya bayyana bai je na wani abu daban ba, tun shirkan ya takal. Batun shirka ya takal. Sahabbai da sun ga bala'i ana takal wannan bala'in ne. Sannan maluma Allah ya baku hazaka, ya baku ilimi, inda ya kamata ku invest abin kenan. Ku invest shi wurin kare mutuncin Allah da mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane karatun. Amma in aka auna wanga matsalan da ke damu mu wanga lokacin ga cikin sati da yanga, wallahi bai kamata mu bata lokaci kan wanga abin ba. Ya kamata mu duka mu koma ne mu tunkari an bid'an ga. Yanzu mun ƙyale su, mun zo muna gaddama da juna. Sun ji daɗi, shi su kawo video malamin ga su kawo, shi su gama, shi su yi dariya. Kaga sai Allah ya taimaka mana su attaga zuci suka bayyana. Atalili ce Shehu Ahmad atalili attaga zuci. Kaga yanzu an bar ma maluman sunna izgili da atalili ake. Eh sunan nanan, eh sunan Nana, wanga sunan banza. In yana nan to mu mun damu ko yana nan ne. Atalili ataga zuci, wai wani jan wai atanji, Shehu Ahmad atanji da dushi. Shene manzo Allah, wallahi sabon manzo Allah mutun ya musulunta in sunan banza ne sake wake a talilin ga da zanu manzo Allah ne an sake. Wallahi zamanin manzo Allah in ka zo da wani mummunan suna, ya sunan ka sunan manzo Allah ce na sake. Wallahi an sake suna da yawa, wallahi manzo Allah ya sake suna. Na san a talilin ga da an sake mai. Wallahi an sake. Ta ga zuci. A shi an mai alwala an sake mai suna. To bai Allah, Allahu akbar. A abin da ke gaban mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in garin Allah ya waye yana da waɗansu azkar da yake yi. Wani azkarin nan kowanne falalan kowanne guda ya ishe ka kowane rana. Shi manzo Allah ya hada mana su ne dewa. Daga ciki mun karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Manzo Allah ce duk wanda ya karanta wanga so uku lam lam ko lam ba abin da zai cutar da, ba abin da zai cutar da mutum tun da safe har da yamma. In ka karanta kuma da yamma bai cutar da kai tun cikin wannan daren hangarin Allah ya waye. Sannan kuma gashi nan ga manzon Allah ya kasance wani lokaci Abdurrahman ke ba mu labari, wanga wani sahabi ne da ke sahaban Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ja'ati shayatinu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-awdiyati. Shaidanu suka zo ma manzon Allah. Manzon Allah na tafiya tsakanin hanya guda, wato tsakanin duwatsu ne manyan kaga in aka yi ga dusi nan, ga dusi nan, ga hanyar nan ana ce mai wadi ko inda yawan su audiya. To manzo Allah na cikin irin wannan tafiya tsakanin wannan duwatsun nan, shaidanu suka tare shi, wani suna riƙe da wuta da abubuwa kamar da su cutar da manzo Allah, har yana komawa baya.
Mun gane, she Jibril ya sauko. To da Jibril ya sauko, she ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kul, ya ce faɗi. She ce ma aqulu, me zan ce? Yace qul a'udhu bi kalimati llahi at-tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Manzo Allah na faɗi duka suka wasi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ma'anar addu'an shine in za a cutar da kai, domin cikin hadisin mun ga shaidanu sun zo cutar da manzo Allah. Shi yasa in wani zai cutar da kai, wani zai maka illa, ko kai shakka ko kuma ka tabbatar an kai sunanka wurin safi, ko za a maka safi, ko cikin gidanku wani na maka sharri, ko unguwa wani na maka sharri, ko cikin jama'a wani na maka sharri, to wanga addu'an kana yi shi Allah ya kona mai shi. In na ce shi Allah ya kona shi, duk sharrin da ya yi shi Ubangiji Allah ya kona wannan sharrin. In ma Ubangiji Allah ya tsare ka, ko sharrin kuma ya koma kan shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce masa kul, ya ce ma aqul, shi ya ce mai Ustaz.
قول.
Sai qauli ya ce na'am, addu'a yanzu aka karanta mai.
أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر.
Sai ya ce kul, ya ce faɗi, manzo Allah ce ma aqulu, me zan ce? Ya ce qul a'udhu bi kalimati llahi at-tammat. Ka ce qul a'udhu, ay bi ma'ana a'tasimu wa ahtami, ina neman tsari, ina neman tsari. Ba wanda ake neman tsari wurin shi kai Allah. Ba wanda ake neman tsari wurin shi kaiwa ya kai wani shaka ce a'udhu, ina neman tsari, bi kalimatin lahi tammati, da kalmomin Allah cikakku. Ina jin wanga muyi bayani wanga bi kalimatin lahi tammati a cikin addu'o'i da suka wuce. Kalmomin Allah ne cikakku masu ban sha'awa. Allati, na'am.
التي لا يجاوزهن بر.
Allati la yujawizuhunna barrun wala fajir. Wannan kalmomin na la yujawizuhunna barrun wala fajir, ai bi ma'ana barrun wala fajirun la yujawizuhunna. Ai bi ma'ana ko da mutum mutumin kirki ne ko kuma dan iska ne, la yujawizuhunna, ai bi ma'ana mashi'atillah wa qudratillah wa iradatihi. Ko kai wani irin ustazu ne, abin da Allah ya ce zai faru kanka shi zai faru. Sannan ko kai wani irin dan iska ne, ko kai ko wani irin shege ne, ko kai wani irin kafiri ne, wallahi abin da Allah ya kaddara maka shi zai faru. Mun gane ko? Ustazincinka, ustazi tsancinka, ko ya zafa ne, ka san ustazu ne sosai ko? Eh, bai baka abin da Allah bai baka ba. Abinda Allah ya ce zai aka samu shi da aka samu. Kun gane ko? Sannan kun sa akwai takaddari sosai wanda bai bin Allah ko? Wallahi abin da Allah ke nema da shi shi zai faru. Misali zan baku. Akwai takaddari da ya kai Fir'auna. Da Allah ya ce Fir'auna sha ruwa, ya sha ko bai sha ba? Da kyar ba. Da Allah ya ce sha ruwa, shi da kanshi da ya ce am. Ai da ya kamata takaddarancin Fir'auna, da Allah ya ce ruwa yi maganin Fir'auna, ya ce wallahi kin guntu. Ruwan ta yi maganin shi ko ta yi maganin shi ba? La yujawizunna barrun wala fajir.
Allahu Akbar.
Abu Lahab ya yi iskanci ko bai iskanci ba? Da Ubangiji da iradan Allah da kuduran Allah ya kai, Abu Lahab ya keta, ya wuce ya bar shi. Da Allah da azaban Allah ya zo, Fir'auna ya yi ya sallake. Shi ne ake cewa la yujawizuhunna barrun wala fajirun, nan bi ma'ana in mashi'an Allah ya zo, in iradan Allah ya zo, in kuduran Allah ya zo, ko kai na kirki ne ko kai na banza ne, shi zai faru. Bai waƙa ce ni ba bawan Allah ba ne, ban yin abin da Allah ke so. Kayi ala ragami anfika, ko da baka so kayi. Fir'auna ai ba bawan Allah ba ne, ai bi ma'ana bai bin Allah ko? Ta amma da Allah ke nemi halaka da shi, ya halaka ko bai halaka ba? Shi yasa she ka nemi sarin Ubangiji Allah, kalmomin Allah, wanda shi Allah na in iradansa da kuduransa da mashiyansa. In an ce irada, duk abin da Allah ya yurid, abin da Allah ke son ya faru kenan. Sannan mashi'a, ganin daman Allah. Sannan kudura, ikon Allah. Shi yasa ka nemi sarin ikon wanda in ikon shi ya zo, me maka sharrin nan bai iya sallake. Kun san addu'an ya cika. A'udhu bi kalimatin lahi attamat allati la yujawizuhunna Barrun wala fajir. Na'am Ustaz, ja mu je.
من شر ما خلق.
Sannan sai ka ce min sharri, ya Allah subhanahu wataala, ina neman sarin sharri ma khalaqa, ina neman sarin sharrin abin da ka halicci. Mutum da ke maka sharri, wa ya halice shi? Shi yasa shin nan halittar Allah ne, kuma sharrinsa duka Allah ya sani. Duba, ba wanda ya san mutum ya kai Allah shi. Shi yasa abin da zai iya maka Allah ya sani, nemi sarin Allah, duk shegantakan shi Allah maka maganin shi. Ba wanda ke maganin mutum shi Allah. Ba wanda ke maganin mutum shi Allah. Haka kuma makiyanku ba wanda zai muku maganin su shi Allah. Shi yasa in kaga makiyi na damunka, ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
Duk wanda ke damunka, shiga gida ka gama, shiga daki ka gama shi da Allah. Yi addu'a, ka yi nafila, ƙarfe 3 ka tashi, kowa bai jin ka shi Allah. Ka ce ya Allah, da wani da wani da wani suna damun rayuwana, na ɗauke su na sa hannunka. Duba, kai yin wanga kurin ka burge Allah. Shi Allah ce na yi maganin su ka gani. In kaga Allah ya ƙyale su, to ma'anan ayan nan kenan, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Shi Allah ce mi wa umli lahum inna kaydi matin.
Allahu Akbar.
Duba, bari ba ku misalin dan iska shege na ƙarshe. Allah ya ƙyale shi, shi an yi mai addu'a wurin shekara 13 years fa. Addu'a fa ba ƙaramin addu'a ba fa, over 13 years Allah ya ƙyale shi. Manzo Allah na addu'a fa, amma Allah bai mai komi ba. Allah ya ƙyale shi, ya ƙyale shi, yana ji kaman shi shege ne, shi dan iska ne. Abu Jahal ya tayi, ya tayi, ya tayi, ya tayi. Manzo Allah kuma ya riga ya addu'a. Aka wayi gari, manzo Allah ya ce to Abu Jahal na zuwa. Allah ya ce da manzo Allah, Abu Jahal na zuwa, kun ga mu wurin yaƙin Badar. Manzo Allah ya yi addu'a cikin dare, daga hannu ya yi addu'a, ya ce Allah sun zo, ya ce na san sun zo. Ya ce Allah, mutanen gaga su sahabbanka ne, in aka in musu yau ba mai bautanka duniya shi su. Allah kamin alkawali an ci nasara, yau ina son ga wannan alkawali. Allah ce na cika maka.
Allahu Akbar.
Shikenan manzo Allah na zaune jim kadan, duk wanda iska ji yadda ake da yan iska. Ko lokacin da manzo Allah ke addu'a na Abu Jahl na dariya, ya ce komai bai faruwa. Shi yasa duk dan iska in kana addu'a shaga yana izgiri bai komi. To haka Abu Jahl ke ce manzo Allah ya komi bai faruwa. Shi Allah ya doko shi tun daga Makka ya kawo shi yaƙin Badar. Ashe Allah ya gama shi da wasu yara guda biyu. Suka zo ana yaki, suka zo guda ya buga nan zai juya, guda kuma ya buga nan zai juya, guda ya buga nan ya buga nan, shi faɗi. Sannan Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya siya kan shi ya fidda wuyansa. Sannan manzon Allah ya zo ya siya ya ce Abu Jahal, Abu Jahal fir'aunu hazihi al-umma.
Allahu Akbar.
Fir'aunan al'umma manzon Allah kenan. In an shiga wutan jahannama gabaɗayan kafirai tun zamanin Annabi Adam har ƙarshen kafirin da za a yi, ƙarshen kafiri na las wanda za a yi shi a je kiyama, shugaban su ne Abu Jahal. Kaga an mai addu'a 13 years, yaƙin Badar aka yi maganin shi ko. Shi yasa ita zalunci akwai ranan ka. Shi yasa Allah ce ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri, game da sharrin ma khalaqa. Allah duk abin da ka khalici mai sharri ina neman sani. Tun daga mutum, aljanni, kunama, maciji, kowane irin dabba ne, in ka faɗi ka kwanta lafiya lau. Min sharri me? Na mustaz, min sharri
ما خلق وذرأ.
min sharri ma khalaqa, min sharri ma khalaqa. Sannan wa zara'a wa bara'a. Allah ina neman tsarin sharrin abin da ka khalici, sa'an nan kuma wa zara'a, ga zara'a wa bara'a. In an ce khalaqa, ai bi ma'ana alladhi yukhriju min al-adam. Kaga da ga khalaqa ya zo, ga zara'a ya zo, sannan kuma ga me? Ga bara'a ya zo. Ikon Allah. Ga khalaqa, ga zara'a, ga bara'a, dukkansu kuma halitta, amma kowanne na da nashi. Shi yasa za mu farraka farkon bainal al-khaliq, farkon baina khalaqa wa zara'a wa bara'a. In an ce khalaqa, alladhi yukhriju min al-adami ila al-wujud, wanda shi babu ya kawo babu. Jiya baka ba hanci, shi hanci, ba mutum, shi yayi mutum. Hal ata ala Insani hinun min ad-dahr, hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shi muka ce Allah yake ya ce inna khalaqnal insana, ko inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali فجعلناه سميعا بصيرا. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج، خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه إن شاء الله فجعلناه سميعا بصيرا. Kai barin ga muku, kamar ni Anas ina zaune ga shekara 40 da ya wuce ba ni duniya, in ma na da babana ba san ma na zo ba. Wani kuma 20 years ago baka, wani 50 years ago baka. Kai barin ga muku, na iya gaya muku gaba ɗaya 200 years ago duniya gaba kowa, don ban san wanda ke raye duniya yanzu ya shekara 200 akwai shi, akwai shi. To bayan Allah da ba mun nan waye bar muka zama akwai mu. Yukhriju min al-adami, bi ma'ana shine wanda yake aujada min al-adami, inda babu ka fito ka zo. Hatta ummanka da babanka da suka ganka su yi mamaki, wani wai wai mamakin sunan naka fito Allah. Insha Allah ce inna khalaqnal insana min nutfa, nutfa digon mani, ya ce ni kenan. Shi sa in an ce al-khaliq bi ma'ana alladhi yukhriju min al-adami ila al-wujud, ya fidda kai daga babu a wayi gari babu yayi gashi da. Shi sa maluma suka ce in an ce al-khaliq bi ma'ana al-muqaddir, muqaddir shike kaddarawa abin da bai faru bai faru. Baka ga Allah na yi maka wani abin ban mamaki ka tace eh ya aka yi su Allah kenan, wanga al-khaliq kenan. Sannan in muka zo bi ma'ana zara'a, zara'a shine maluma suka ce ai bi ma'ana allazi khalaqa fil ard, duk abin da Allah ya halicci cikin doron kasa shi aka ce wa huwa allazi zara'a, wa huwa allazi zara'akum fil ard. Shi yasa halittan da Allah ya yi cikin doron kasa, ai kun san kasan ga akwai halitta, duk abin da ke cikin kasa shi ba a ce mai khalaqa fil ard, bi ma'ana zara'a fil ard, kamar da Allah ya ce wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, bi ma'ana shi ya shuka ku a doron kasa. Shi yasa duk wani abin da ke cikin kasa shi ake ce mai zara'a. Shi yasa baka ga in muka mutu ana shuka muka sama, za a shuka mu kasa, za a bisa mu muna kwakwance wuri yayi shuru. Duk wani malami a sa malami mai karatu a sa shi kabari yayi shuru, sarki mai iko a sa shi kabari yayi shuru, shugaban kasa a Tamils yayi shuru, Rollins yayi shuru. Kiyama Allah ce wa ilaihi tuhsharun, da an yi kiyama shan faffasa kaburburan ko ku tashi. Shi sa zara'a kenan. Maluma suka ce bara'a fa ikon Allah. Maluma suka ce in kaga an ce bara'a ai allazi khalaqa al-khalqa la an mithal, wanda yayi halitta, halittan da yayi nan ba ya koyu ba ne. Kun gane? Yayi halittan da yayi na aujada min al-adam nan ba wani yayi ba, shi ma yayi, shine farko wanda yayi. In kana neman ka gwane gwani wanda shi yayi abu bai koyi kowa ba, gwani kenan. Amma kan ga abubuwa da yawa muna koyin juna ne, ko ba mu koyin juna? Yawa muna koyin juna ne. Yanzu kana son ka zama doctor, wani ya zama doctor sannan ka zama. Kana son ka zama Sheikh, wani ya zama Sheikh sannan ka zama. To shi Allah duk abin da yayi khalaqal khalqa la an mithalin, la an mithalin sabaq, ba wani yayi ne sannan Allah yayi ba. Duwawu Allah bai koyi wurin kowa ba, hanci Allah bai koyi wurin kowa ba, kai Allah bai koyi wurin kowa ba. Dan Allah wa zai gami wa ya taba ganin magana? Wa ya taba ganin magana na tafiya? Wa ya taba gaida magana? Kun taba ganin ga magana? Wa ya taba ganin, wa ya taba kawo magana? Amma gashi muna magana kuma sauti na fita. Gashi yanzu haka muna magana, ina yake fitowa?
Allahu Akbar.
Muna magana kuma Allah ce ba zalla magana ba, waqtilafu Alsinatikum wa alwanikum. Harshe guda shi kaga wani danci na can wancan can wancan can wancan can wancan, harshe guda. Harshen gano kaga ko Balarabe na cewa na'am ismi Muhammad Qasim kaza kaza, kharajtu min kaza, wulidtu fi kaza, harshe guda. Harshe guda kuma sunana Anas Tawfik, harshe guda Amidindi Kofi Mensa, harshe guda. Waqtilafu alsinat, harshe guda. In wani na magana ka duba shi ka kana ci eh wani magana ke ga, shi ma yana tamaka wani magana ke ga, amma kuma me harshe guda. Wanga duka akwai wanda ya kai wanga mai halitta harshe guda. Yanzu aka duba da za mu ce mu nemi wani masu yare da suka yare nan, ka sha mamaki. Akwai ba da Gombe na wane ba da Gombe na wane ba da Gombe yana da wahala, ba da Gombe bai jin ba da gombanci. Ba da Gombe da bai jin da gombanci, wallahi mun mai bulala masallacin ga. Akwai wani kabila an ba su jibe da ban mamaki, kamar bari bari bai jibe da ban mamaki, amma ba da Gombe wallahi ya sha bulala. Ba da Gombe ya ake kiran Allah? Eh, na wuni, na wuni. Akwai wani ba moshe masallacin ga ko? Tanko, na Tanko. Kaga yanzu haka Badagon bai ce sunan Allah me? Na wuni. Asanti ya ce yankufin, sannan ba moshe kuma ya ce me? Aha. Allah kuna bata muna kara faɗi gaba dai mu wuce. In bai sani ba wani ya faɗi. Wunni, wunni. Akwai kwatakwali nan. Kwatakwali, kwatakwali ya kwa kiran Allah. In som ya in somu, somu. Wannan na tuna. Akwai cambana. Ga ai kai camba ne. Bai ji. Wai wai, wanga ya kamata mai bulala. Ga Taju shine liman masallacin mu, bai jin cambanci. Shi ya kamata don yana da wahala camba bai ji. Ko dai yana da wahala kaga wani camba bai cin cambanci. To kaga shi ya kasa faɗi. Ko ba ka ba? To akwai ba wangare. Ga su da Ustaz da ɓangare in bai iya bai da wasu waƙa suka sa gaba. Waƙa da rawa. Da wa ai Ustaz da malati sun yi sa'a. Sun yi sa'a sun bullo da rabi. Zan zo ka suke DJ kuma shi. Sun iya waƙa ne da rawa. Yasa ku ba damuwa ba komai. Yanzu amma zaka sha mamaki fa. Harshe guda wannan ya ce na wuni, wannan ya ce som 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 som, sannan wannan ya ce me? Sannan Asante ya ce yankufon, sannan Bature ya ce God. Harshe guda. Waye wannan harshen nan? Yaren waye? Shi Allah ce waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sannan halitta guda fa, maniyi guda, maniyi duba ba duba da maniyin Bature, da maniyin Balarabe, da maniyin dan China, da maniyin baki, dukkan su guda. Wallahi ba mani duk maniyin na kallon su guda, amma wani ya fito Balarabe, maniyi fari, amma wani ya fito baki. Wani ya zo China, dan China fari ne amma farin shi na Chinese, ga Spanish shi ma daban, ga Russia daban, ga dan India kaman Bature kaman baki, ga Balarabe. Cikin maniyi guda wani ya fito mummuna, wani ya fito kyakkyawa.
Allahu Akbar.
Cikin maniyi guda wani ya fito zuku, wani ya fito mai ilimi. Cikin maniyi guda dan aljanna dan wuta.
Allahu Akbar.
Cikin maniyi guda wani haddace Qur'ani, wani bai iya Fatiha ba. Cikin maniyi guda wani ya iya Qur'ani, wani bai iya ilafi Quraish ba. Maniyi guda. Don Allah akwai wanda ya kamata a kabara masa ya kai Allah? Shi sa Allah ya ce da Annabi Muhammad, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, Allahu khairun amma yushrikun. Allahu akbar. Shi ce ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a. Shi ce an ce albari Alladhi khalaqa al-khalqa la an mithal. Shi yasa ce huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Allahu akbar. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Wallahi baka fahimtar karatu shawar Ahlus sunna. Yanzu da ka zo na mutane tasuniya za maka. Yanzu da Allah zaman mun ga don Allah ku dan tambaye ku wane ne bai ji daɗin Allah yanzu ba? To amma kaga sun zauna Shehu Ibrahim. Ku bar su ku kama Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi ku bar su ku kama Ahlus sunna. Ku bar su ku kama tafiya kan ita Ahlus sunna. Don Allah tun da muka zauna ga duba da mu je wurin minti 10 ana batun Allah. Muna fama a yi bayanin alkhaliqu alkhaliq alladhi zara'a wallazi bara'a, duka mu ga duka ku fahimci wane ne Allah. Ma'anan ku fahimci wane ne Allah nan ku koma ku bautata mai. Shi san ana gana maka Shehu Ibrahim, wato a bautata ma Shehu Ibrahim, a bautata ma Shehu Tijani. Yau nike ji wai akwai wani butan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim Inyas. Wannan butan nan in kai alwala da shi, alwallan bai karewa ko da shekara 70,000 ne. Shegi ya kariya. Ya ce butan Shehu Ibrahim ke ga in ka yi alwala da shi to alwallan shekara 70,000 alwallan bai karewa. Wato ba kashi ba boli kenan. Kasa ba akwai wani da ni da shi muke tattaunawa kan wannan magana da hazu. Shi ce malam ba mamakin da nike yi ne. Na ce wani mamaki ne? Wai yanda wa'insu ke bin su kan wai shi ke bani mamaki. Na ce ba mamaki za ka yi ba, godiya za ka yi ma Allah da bai sa ka cikin irin wanga mutane ba.
Allahu Akbar.
Duk wanda ba dan Tijaniya ba ne Ahlus sunna ce alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Wanga mutane da Allah yi dinna bin su wai da na mutu. Wai wai kai na sa'a da ba kyau. Wani da siya na wurin ba kyau. Wallahi wani da siyan da zan yi wurin ba kyau. Da duk zage-zage malu wani da ni zan yi. Don kana wurin nan da yanzu muna ta Allah Allah ga yanzu dan doki wanga energy ga duka ina kare wani buzu da shi. Ka Allah, ka Allah, na gode maka.
Allahu Akbar.
Ye. Hai. Ye. Bari sha ruwa wallahi don abin har na ji tsoro. Wallahi wallahi har na firgita. Ka da ba kyau wallahi. La ilaha. Yanzu ka wannan bi su wallahi wannan bi. Kuma ba wannan bi ba, yanzu ka wani ya mutu kai za shi kiyama da shi. Wallahi shi sa ba dariya za ku gode ma Allah da bai yi ku Tijaniya ba.
Amin.
Ku gode da Allah da yi ku Ahlus sunna wal jama'a. Sannan mu kuma muna roko Allah ya sa su fahimci sunna.
Amin.
Shi sa in mutum ya fahimci sunna cikin su yanzu irin fayan da yake ya fi namu. Dan ya ganga sun mai sun ji masu mai siya. Allah ya sa mu gane. To mu ce wa min sharri ma na'am Ustaz.
Wa min sharri ma yanzilu minas sama.
Wa min sharri ma yanzilu minas sama. Sannan cikin addu'an nan Sheikh Jibril ya ce ya Muhammad, ka kuma roki Ubangiji Allah, ka nemi sari. Ka ce ma Allah, ya Allah, ina neman sarin ka game da sharrin da duk abin da yake yanzilu minas sama. Ai bi ma'ana wani sharri ke saukowa sama, sharri na saukowa sama. Eh, sharrin da ke saukowa sama shine lokacin da aka saba ma Allah. Ubangiji Allah ya aiko sawa. Ina yake fitowa? Aradu na yake fitowa? Da Allah hadarin wuta da Allah ya yi mai wayannan da Allah ce li'i alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sha Allah ce me? Wa arsala alaihim tayran ababil. Na suka fito? Allah ya ce masama lokacin da mutane annabi Nuhu suka yi kinji, me Allah ya ce? Fafatahna abwab as-samaa'i bima'in munhamir.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Iko Allah. Wallahi Qur'ani na da daɗi. Amma azaba kai no. Allah ce da suka yi kinji, fafatahna abwaaba as-samaa'i bima'in munhamir. وفجرنا الأرض عيونا. شاء الله تيمي فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allahu Akbar.
Allah ce sama buɗe kofofi ta buɗe, ya ce zuba ruwa. Suna ruwa, Allah ce zubo. Suna kallon ruwa na zuwa, Allah ce wa fajjarna al-ardha uyuna. Muka ce kasa bulbulo da ruwanki. Malam suna kallon na sama, she na kasa na zuwa. Sha Allah ya ce faltaqal ma ay bima ma'us sama wa ma'ul ard. Sha Allah ce ala amrin, ala amr. Allah muka ce Allah wani amr ne? Yace azaba, azaba. Nace da ruwan su musu azaba, kana jin tumbulum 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 tumbulum. Shikenan malam, annabi nuna cikin jirgin ruwa, ruwan da ya azaban na ya sauko. Sha Allah ce manzo Allah kai ka nemi sari kar irin wannan azaban ya sauko maka. Kun san amfanin ga azaban ga, irin amfanin wanga addu'an ga, amfanin addu'an ga. Shekaran jiya ba ku ga abin da ruwa ya ma mutane Maiduguri ba? Ruwan nan na ya fito. Wa min sharri ma yanzilu minas sama. Shi yasa manzo Allah in ruwa na fitowa sama, ko malam Latifa na addu'a manzo Allah ke she ce me sayyiba. Sayyiban me kenan? Ruwa. Amma she ce me nafi'a. Domin ana iya ruwa ya sauko sama, kayi addu'a Allah, Allah ya yi. Ina tuni lokacin da muke jami'atul islamiyya, daga jami'a mutanen Egypt ya Masara wannan sun suka zo umra ba su shiga hotel, ko da ke ba duka ba. Shi da ya biya kuɗin umra in ya kai Madina, farfajin Madina, farfajin masallacin nan hotel shi kenan, shi sa wurin suke kwana. In sun kai maka ma haka nan ka gansu suna rarrabe, ba su kuɗin hotel, kai ba masare ya biya. To maka kuma malam zafi yayi zafi ba ruwa. Shikenan she su dai suna addu'a, ya ce Allahumma anzil alaina minas sama'i ma. Yana ce Allahumma agithna, ba masarina la ya rab, la ya rab, ce la ya rab, wallahi la ya rab. Shi su dai suna roƙon ruwa, shi kuma yana ce a Allah, a in ruwa ya sauko na zan kwanta, na zan kwanta. Ta wani ya ce ka kwanta gindin harami, an ce ka biya kuɗin hotel ko? Ya muna neman ruwa. To shi yasa bai Allah, wanga is just by the way inji bature. Sai ce wa min sharri ma yanzilu minas sama, alheri na saukowa sama, sannan kuma mafi yawa abin da ke saukowa sama shine me? Alkhairi. Ta amma kuma Allah na iya in yayi hushi shi ka ji gagagagagaga. Malam da ba kyau fa. Mun ta fitowa Abuja, da mu zo Accra, muna kan hanya malam sauran 4 minutes mu sauko Accra, she muna ganin cikin, kana cikin play, she kana jin gagagaga sawan nan, kana jin light na naka. She ina ce ma wannan, na shi honorable duba waje, ya duba sai ce Anas kenan. Don ni za mu play da ni, kowa ya sani in nan ka play da ni wallahi kai in muka sauko ka duba ni kai mamaki na. Kaga haka nake kama kujerar nan, sa belitin nan haka, ni da azkar kenan.
Allahu Akbar.
Da na ji gagagan shi haka. Ba wallahi ba wasa ba ne, bar dariya ba kyau fa. To da nan nuna mai nace honorable duba, she duba, shi kuma ya saba hawan file yana hawa ba shi kenan. Da shi da Malam Muhammad Umar, Sheikh Muhammad Umar, da shi cikin file mu uku ne, inda ranar file ya sauko mutane uku za ku ji guda honorable, guda sheikh, guda kuma almajiri. Jana'izan mu da na fari she suna saman wasa ne. Shi kenan kun san tabulan sana yi wani kadan haka, she muka sauka guda, da muka sauka shi ne ana inna lillahi, na ce to yanzu kuke inna lillahi, yanzu kuke inna lillahi. Wallahi muna kallon sawa, kaga sawan nan ya yabi cikin injin nan, wallahi in ya bi cikin injin nan ya kare. Shekaran jiya Plane ya taso cikin kasan America yana tafiya, duk da kaiwa New York, pilot ya mutu, mai tukan jirgi ya mutu. Wallahi in ji Malam Musa kai, wallahi pilot ya mutu shekaran jiya, kamar 3 days kenan. Turkish Airlines, pilot na tukan jirgin sama, yana ciki haka ya mutu, yana sai yana. Sannan guda ya aka ɗauke shi aka je, guda ya karɓi jirgin. Shi yasa ana kai pilot kamar fudu ko biyar. Sannan kuma suna iya su jirgin na akwai inda suke iya su abin gan shi, su programin shi, mun gane ko? Pilot yayi kwana jirgin na tafiya. Ai ba abin da tuka shi ke da sauƙi duniyan gai kai plane.
Sise. Allahu Akbar.
Ban ce ka je Accra plane na nan ka je ka hau bo. Pilot ya mutu. Sannan suka yi emergency landing, inda ban kuskure ba, emergency landing aka yi daga New York, aka yi abin da za a yi, aka replace wannan pilot aka yi komi, aka sa shi, sannan aka doki kuma fa aka wuce. In Allah dai yi maka wani abu sama, wa zai iya, wa zai tare? Shi sa Allah ya ce alam tarau ne ko alam yarau ila at-tayr, akwai kuma kira alam tarau, alam yarau ila at-tayr musakhkharatin fi jawi as-samaa, alam yarau ila at-tayr musakhkharatin fi jawi as-samaa. Insha Allah ya tambaye mu, ma yumsikuhunna illa Allah. Sun sa da kuke gani sama kaga sun sai shi yayi shi, Allah ce wa ke kama sun ba ni ba. Shi yasa in Allah ke kama sun su, wa ke kama fili? Kai muje don muka wasa shaga tafsiri yayi yawa ba kare ba. Ja mu je Ustaz. Wa min sharri na sama kenan. Na'am.
ومن شر ما يعرج فيها.
Wa min sharri ma ya'ruju fiha, ma ya'ruju fiha, ma ya'ruju fiha, ai bi ma'ana abin da ke fita kasa ya je sama. Mun gane karatun ku. Ha, shine ma ya'ruju fiha. Na'am.
ومن شر ما ذرأ في الأرض.
Wa min sharri fitani kore, wa min sharri ma zara'a fil ard. Na'am. Sannan kuma ya ce ya Allah, ina neman sarin abin da Ubangiji Allah ka shuka shi a doron kasa, bi ma'ana aka shuka shi yana doron kasa. Akwai halittu haka nan kamar da na baku labari. Wa huwa alladhi zara'akum fil ardi. Na'am.
ومن شر ما يخرج منها.
Sannan kuma da sharrin abin da ke fita a cikinta. Na'am.
ومن شر فتن الليل والنهار.
Sannan kuma fitanin layl, akwai wasu fitintunu da musibu na dare, musamman dare da kuke ganin ga dare kaman an yi shi ne, yana daga cikin duk wani mugun aiki cikin dare ake yi. Fitanin layl, barawo cikin dare, yanzu aka dare yayi shiru, shi dare yayi. Shi yasa an barawo yayi sata da rana yana da ban mamaki, kace broad daylight. Don broad daylight na mana ba saba yi ba. Shi dare ka gana buga maka ƙofa, ka juya ka ga wani ya sa wannan abu, a lafiya. To in kana addu'an ga kowa bai buga kofanka. Fitanin layl, ana iya fitanin layl nan kana kwana, ruwa ya zo ya shigo maka cikin daki, ya daga ka kana kwance, ya maka kaman ka mafarki kana iwo, ya maka kaman mafarki ka tashi ba mafarki ba ne. Ya maka kaman kana she kai mafarki kana cikin swimming pool, ka gane ko? She ka tashi ka ga ba swimming pool ba ne. Wallahi don akwai abin da ya tattara alkhairai da kuma sari game da barin shari ya kai sunna. Wa min sharri fitanin layl. Na'am Ustaz.
ومن شر والنهار.
Wa fitanin layl, fitanin layli, abi ma'ana fitanin layli, wa min sharri fitanin layli, sannan kuma wa min sharri fitanin nahar.
والنهار.
Shi yasa ba su ayi tikrar, ka gane ko? Larabci akwai iya magana, ba su ta tikrar. Wa min sharri fitanin layl wa min sharri fitanin nahar. Shi ce a larabci ba aka da min sharri fitanin layli wan nahar. Bala'i da musiba na dare da rana duka ka nemi sari. Na'am Ustaz.
ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير.
Wa min sharri karanta wa min sharri
ومن شر كل طارق.
wa min sharri tariqin, wa min sharri tariqin.
نعم.
In an ce tariq bi ma'ana ja'a laylan, kun gane ko? Ja'a laylan, abin da ke zuwa, abin da ke zuwa cikin dare da abin da ke zuwa cikin rana. Shi yasa tariqin na abi mana abin da zai zo na dare, abin da zai zo tariqin da lail ya fara ko?
Akwai na ce me wa min tawariqil layli wan nahar, wa min tawariqil layli wan nahar. Shi yasa in kun duba ana iya wani musiba da rana yake zuwa, ana iya kuma wani musiba dare yake zuwa. To she Allah ce da manzon Allah, Jibril ya ce da manzon Allah, ka nemi sarin fitinan da ke zuwa da musiban da ke zuwa cikin dare, ko kuma a'a da abin da dare ke kawowa na musiba, da abin da kuma rana ke kawowa na musiba. Shede
إلا طارقا يطرق بخير يرى.
shede mai zuwan da zai zo da alheri, amma zuwan sharri ka nemi sari game da zuwan sharri. Da manzo Allah ya addu'an ga ya kare, malam ba wani sharri da ke kewaye da shi. Shi sa wanga addu'a an ba mu ne in ka karanta shi shine a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama' wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wa min sharri fitanil layli, sannan me kuma wa fi fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariq. Bi ma'ana sharrin dukkan abin da ke zuwa da sharri na dare ne na rana ne, shere wanda inda ya zo na mere zo da shi, inda alkhairi ne Allah ban neman sarin alkhairi, alheri ya zo. Duba duk abin da ke damunka in ka karanta wanga da safe ba abin da zai cutar da ka hadare yayi. In ka karanta da dare ko ya kare. Wato inda muna addu'o'in ga mun je muna bata kuɗi wurin wasu malumin boka, shi yasa suke jin haushin mun nan. Wallahi abin da yasa suke jin haushin mu kenan. Yanzu ka gafa duk damuwan da ake ta ana ta zagin mu, ana ta zagin mu gafa, dalilin duka shine wai mun ce a bar na kowa kamar manzo Allah, zagin kenan. Duk duba barin ga muku duba, ni Anas ku je ku tambaya, ba bai ma kowa komi ba. Cin mutunci da sharri da makircin nan batun sunna ne. Na ce a bar Shehu Tijani, a bar Sheikh Ibrahim Inyas, a kama Allah da manzo Allah, damuwan duka kenan. Wa ƙyale kowa yayi nashi. Eh mana ni ma ƙyale ni nawa. Kaji wawa. Wai a bar kowa yayi nashi. Eh ni ma nawa kenan, bar ni ma ne. Ni nawa. Kowa yayi nashi ko? Wannan nake ga nawa ne ne? Nawa ne. Wallahi duk shi yasa tunda ni na san abin da yasa ake min abin da ake yin kenan, ni ba ruwa na ma. Ni ban damu ba sam. A wanda ya dame ni nan tashi cikin dare yin addu'a. Kuma ni ban gaggawa Allah yayi kama da sauri. Na san Allah zai kama lokacin kamuwan shi yafi daɗi. Yafi daɗi. Ba wanda ke min sharri ban mai addu'a. Akwai wanda zan ci Allah ya yafe, akwai wanda zan kuma ce Allah na san har yanzu lokaci bai kai ba, Allah ka gwada min wannan ranar. Eh, insha Allah. Duk wanda ke kulla muna makirci ya Allah gwada muna ranan shi. Allah ka gwada muna ranan shi. Allah ka gwada muna ranan shi. Allah ka gwada muna ranan shi. Na'am. To shi sa wanga addu'an gada kuna yi magana ya kare. Rawahu Ahmad Imamu ahli sunnati wal jama'a. Da sauran lokaci ko? Ja mu je Ustaz.
قول
Sannan ga sabon addu'a kuma Allahu akbar. Ustaz ja mu je.
حسبي الله لا إله إلا هو.
Duk wanda ya ce asbi Allahu, yawo Allah kai ai bi mana kafinillah. In ka ce asbi Allah kafinillah, wanda ya ishe ni, wanda nake dogara kansa banda kowa shewa she Allah. Na'am.
عليه توكلت.
Asbi Allahu la ilaha illa hu, ai bi mana la ma'buda bi haqqin illa hu, ai la ahad yastahiqqu al-ibada illa Allah. Wanda ya ishe ni shine Allahn da yake ba wanda ya cancanci a bautata masa, a mai sujada, a tashi masa, a durkusa masa, a sallama al'amari ya bashi. Shi Allah nan. Wane ne Allah nan ko Ustaz?
عليه توكلت.
Wannan Allah nan na bar kowa shi kare na dogara ba.
Allahu Akbar.
Sannan me?
وهو رب العرش العظيم.
Shine ar-rabb, ar-rabb Ubangiji, ar-rabb Ubangiji, al-arsh, al-arsh a'zamu khalqillah. Tunda Allah ya halitta ba halitta mai girma kamar al'arshi. Duk wani halittan da Ubangiji Allah ya yi, al'arshi ya fi duka girma. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa Taha ma anzalna 'alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-'ula. Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Lahu ma السماوات وما في الأرض وما بينهما وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. كهكا الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allahu Akbar. Allah saka da laifi.
Kai kai kai, wallahi yan Tijani abu na wuce ku. Ku ga Allah ba ku labarin Allah shesheu Tijani da su attalili attagazuti da su ta malmatu ta yi shekara 70,000 da dari da 70,000, 7,777 da kwana 7. Hegiya ta malmatu tankanwa ta malmatu da ta mutu kuma she ta ce bayan ta mutu da ta malmatu ta mutu, she ta kuma ce a doke ta a sa cikin annashi. Ta mutu ta kuma ce a sa ta cikin annashi. Ta malmatu ta mutu, she suka sa ta cikin annashi. Ta malmatu ya zan ce ku ce wurin manzo Allah ku ce na ce ya bisa ni na gaji. Kin gaji na nema wace ki mutu wace ki saurata. Na Allah ga labarin ana kurotun ta malmatu. Wallahi ku kun sa'a, wallahi wallahi kun sa'a, wallahi kun sa'a da Allah yi ku me Ahlus sunnati wal jama'a.
Allahu Akbar.
Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Nan ga ya ce hasbi Allah, duk wanda ya ce hasbi Allah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu, a bisa gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshe mai girma. In Allah ya ce ma abu na da girma, lalle yana da girma bayan Allah. She muka ce malam wanga kalmar me kake nufi? Yace duk wanda ya karanta shi so bakwai na mustaz, wanda ya karanta shi so bakwai.
7 مرات.
She muka ce malam kai zaka kawo mana addu'a? Yace ba ni na faɗi ba. Wa ya faɗi?
عن أبي الدرداء رضي الله عنه
An Abi Darda. Abu Darda, ku tuna min yi magana Abu Darda a cikin Ar-Rijal Hawla Rasul, don ban taɓa magana Abu Darda ba ko? Ya kamata yi bayanin Abu Darda ku gane wane ne mai Abu Darda. Dai ne daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya faɗi ya ce qala, ya ce na'am.
قال:
Al-Abi Darda ya ce
من قال إذا أصبح وإذا أمسى.
she mala ya ce ba ni na faɗi ba, Abu Darda ya ce, shi kuma Abu Darda ya ce manzo Allah ya ce na'am.
من قال إذا أصبح وإذا أمسى.
Duk wanda in garin Allah ya waye safiya ya same shi, sannan kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala cikin ganin dama ya kai ka da yamma, she ka ce
حسبي الله لا إله إلا هو
hasbi Allahu la ilaha illa hu, na'am,
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim.
7 مرات.
So bakwai.
كفاه الله ما أهمه.
Duk abin da ke damunka duniya na damuwa na damuwa duka Allah ya isa maka.
Allahu Akbar.
Ciwo ne, sharri ne, makirci ne, ko menene kai addu'an ga Allah ya ce kafahu Allahu ma ahammahu. Don ranka na ba ce zaka da kafari kan ka kare an ya ka manta.
Allahu Akbar.
Ba zallan mantuwa ba, ya kawo abin da zai mantar da kai damuwa. Haka ce ma ka ji daɗi da damuwan yanzu, domin ba don zuwan damuwan da kai addu'an ba, damuwan ga alherin bai zuwa.
Allahu Akbar.
She malam ya ce wai manzo Allah ya ce nan ga kun ga na ce wai ko wai na ce wai, eh wai ne ja Ustaz.
كفاه الله ما صادقا كان بها،
A'a, sadikan kana wurin na yi mawai, wurin na yi mawai. Na'am.
صادقا كان بها
Sawa'un wanda ya addu'a nan da gaske ne ko kuma a yayi amma ba da gaske ba.
أو كاذبا.
Aha. Sawa'un da gaske ne ko ba da gaske, ko kayi da gaske ko kuma baka yi da gaske ba, addu'an bukatan ya biya. Kaka maluma sun tattauna kan hadithin ga. Ina ce maluma hadisi duka sun dace. Hadithin ga in dai riwayan shi marfu' ne, da'ifi ne. Wani ya ce menene marfu'? Hadisi ya kasu kashi fudu. Hadisi ya kasu nawa? Kashi fudu. Kashi fudun nan kuma kowanne ana mai suna min haythu qa'ili. In Allah subhanahu wataala yayi magana ba Qur'ani ba, ana kiran shi hadithun qudsi. In manzo Allah yayi magana ana ce mai hadithun mai marfu'. In sahabi yayi magana ana ce mai hadith mai mawquf. In tabi'i ya ce hadithun munqati.
Hadithin Allah hadithul qudsi, hadithin manzo Allah hadith marfu', hadithin sahabi ana kira shi mawquf, hadithin tabi'i shine hadithun munqati.
Sise. Saka da alheri.
In an ce hadith al-qudsi fi rawahu fi alladhi rawahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an rabbi, manzo Allah ce qala rasul, kama ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbi, ko kuma manzo Allah ce qala Allah azza wa jal, kaman hadithin da manzo Allah ya ce inni Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman ala fala tadhalamu, hadithi ne mai qudsi. Amma irin hadisan da manzo Allah ke cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, shi hadisin ne marfu'. Amma in kaga an ce hadith mawquf, shine hadisin da irin maganar da Ali ke cewa ahbib habibaka haunan ma, wannan mawquf ne, ba manzo Allah ya faɗi ba, Ali bin Abi Talib ne. Munqati kuma shine wanda ya fito wurin tabi'ai. Mun gane karatun? To wanga hadisin ga she malum masu ikon Allah ko ta je ta yi wasa. Hadisin ga suka ce mawquf ne. In an ce mawquf bi ma'ana hadisin wane ne? She malum suka ce in marfu' ne da'if ne, amma wa'ansu malumman sun hassana hadisin, suka saha hadisin. In dai an ce mawquf ne, hadisin na kan Abu Darda ne, bai dangana shi da manzo Allah ba, kan Abu Darda ne, to wannan ya inganta. Amma daga hadisin zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin menene? To bun ba sai yawan magana. Akwai babban malamin mu Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, baban abin ga Abdulrazak kenan, Abdulrazak, Dr. Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad, wanga malamin mu ne, mu yi karatu hannun shi.
Sise.
Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad mu yi karatu hannun shi. Lokacin da muke wannan karatun, kun san almajirai wasanni, she muka sa mai suna malamin ga, Allah ya fi muna, amma ba wai ba suna aibi ba ne, domin yana karatu da an ce an kaza an kaza, an aka ce fulani kaza shi ce sika, in an ce kaza ya ce dabt kaza, sikatun dabt, shi muka sa mai sikatun dabt, sikatun
Sise.
sikatun dabt, shi yasa sikatun dabt muke kiran shi. Shi ya san rijal ne. In an ce rijal, da an ce wani ne shi ce sika, in an ce za ya ce sadukun, in an ce wani ya ce sayyul hifz, in an ce wanga ya ce thiqatun dabt, in an ce wanga ya ce majhulun, wannan kazzab, wannan fa ya ce rukunun min arkanil kazib,
Dole. Sise.
in an ce wani ya ce munkarul hadith, wanga ilmin hadithi ne.
Dole.
Akwai su har ai shekara 100 ba su gane ma. Ba wani malami da kawai zai gwada mai ya gane. Jami'a ne, she ka je jami'a ka zauna kai karatu.
Dole. Allah saka.
Jami'an ko wannan ya zama ma bai ganewa, wallahi ya gaji ya fito bai ganewa.
Sise.
To Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, in ka shiga usa Babul Majid kenan ko, daga kofan Babul Majid kenan kana shiga ko wani ƙofa da mafi yawa alazamu ta wurin suke fitowa, kana shiga hakan gano ga wurin zaman, wurin karatu shi yana zaune da masallacin ga ya daidai masallacin ga ya cika so biyu. To yayi littafi, yayi sharhin Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, ya kutubu tisa nan duka ya sharhin su. Babban malamin hadisi ne, babban malamin hadisi ne. Yana cikin karatu shi kai kawon ga hadisin ga, sai ya ce aurada Abu Dawud hadha alhadith an Abi Darda radiyallahu anhu ta'ala qala قال أبو الدرداء من قال إذا أصبح وإذا أمسى حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم 7 مرات كفاه الله ما أهمه صادقا كان بها أو كاذبا. Kaga maluma suna hidima hadisi don ka a ba mu magana ba maganar manzo Allah ba, ka a baka magana ba maganar manzo Allah ba, don ba son ka je ka dora ibadanka kan karya. Kun gane? She malam ya ce hadha athar. In an ce athar bi ma'ana hadith mawquf, duk mawquf ana ce mai athar. Sai ya ce athar ba hadithi ba ne, athar ne. Athar ne bi ma'ana mawqufun an Abi Darda radiyallahu anhu. Yace wa mithluhu, ya ce wanga irin hadisin ga la yuqalu bir ra'yi. Irin wanga hadisin ga duk da wurin Abu Darda ne, don Allah a ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu, kuma so bakwai, kuma ga abin da zai maka. Abu Darda ya kirkiro wannan wurin waye ji? Mawquf ne, amma yana da hukum ne, mawqufun lahu hukmur raf', mawqufun lahu hukmur raf'. Na san nan ga wasu sun bace, to amma ko kun bace mun samu ladan. Mawquf ne amma hukuncinsa irin wanga magana wani bai yin shi sai manzo Allah. Ko dai shi malam ya ce na'am, ya ce li'anna tahdid hadha al-ajr li hadha al-adad alladhi huwa 7 marrat la yuqalu min Min qibal ar-ra'i. Shi ya ce lakin fi akhiri lafzun mushkil. Yace ƙarshen hadithin akwai wani lafazi, lafazin nan yana da mushkila. Shine wani lafazin nan shine sadiqan kana biha aw kadhiban. Sawa'un hadis, sawa'un addu'an kai da gaskiya ne ko da karya ne, buƙata ya biya. Shi ya ce wanga karin ga munkar. Hadisi ya inganta amma ba da wanga karin ba. Mun gano ga karatun. To haka kuma Sheikh Abdul Aziz bin Baz shi ma ya rajaha waqfin wannan hadithin. Har ma akwai wani riwaya ta na Sheikh Abdul Aziz bin Baz da Sheikh Abdul Aziz bin Baz ke cewa hadithin addu'an ya inganta, kai kai addu'an, amma falalan addu'an nan bai inganta ba. She mu je wurin babban malamin mu. Kun san muna bayanin malami dole she a zo a kai wurin kanwa uwar gami, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Namiji.
Wallahi kun ga Nasiruddin Al-Albani ba ni ba, domin ni ban san Nasiruddin Al-Albani ba. Muhammad Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yau ina son ku gane wane Nasiruddin Al-Albani. Ba malamin wasa ba ne, ba malami ne da za a yi wulaƙanta shi ba, ba malami ne da za a yi a jefa magana, ba sauƙi ba ne. Ba an tambaye Sheikh Abdulaziz bin Baz gabani maganan Sheikh Nasiruddin Albani, zan nakalo muku maganganun malumman da suka yi jayayya da shi. Sun yi jayayya da shi, abokin janka, abokin da kai shi kuke jayayya, ya faɗi ka faɗi, to shi zai shaida kanka, ka san ƙarshen shaida kenan. To shi aka tambaye maluma suka ce an tambaye Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Abdulaziz bin Baz, muna son ka muna bayani wane ne Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Ku ji abin da fari ya ce ma ra'aitu tahta adimi sama aliman bil hadith fi hadha al-asr مثل العلامة محمد ناصر الدين الألباني.
Allahu Akbar.
Yace wallahi zamani, inji Sheikh bin Baz, ya ce zamanin mun ga yanzu dai saman ga ƙarƙashin saman ga, ni Sheikh Abdulaziz bin Baz ban ce kowa ba, ban taba sanin wanda ya san ilimin hadithin manzon Allah yanzu haka cikin zamanin mun ga kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani.
Allahu Akbar.
Kai duba, ya ce akwai wani maganan shi ban nakalo shi nan ba, ya ce hatta ni Sheikh Abdulaziz bin Baz na amfanu da hadisin da ilimin hadisin Muhammad Nasiruddin Albani. Ba malami ne, ba sauƙi ba ne. Shi yasa irin ya kawo ra'ayi mu ɗauko mu ce ya can na ba wasa ba ne. Afirka gaba ɗaya, Najeriya, Ghana, ba Muhammad, ba irin Muhammad Nasiruddin Albani yanzu ba shi.
Allahu Akbar.
Ba shi, sai dai in gaba an yi irin shi, amma yanzu aka ba shi. Ba irin Muhammad Nasiruddin Albani. Shi yasa wulaƙanta shi problem ne.
Kwarai.
Yan bid'a sun yi su wulaƙanta shi, amma mu Ahlus sunna la, inda ya kuskure mu roki Allah ya fi mai, na daidai mu kama. In muka zudda Nasiruddin Albani, me ya saura kuma? Ba shi bo sare sunnan manzo Allah. She wani ya ce mai, ya Sheikh, su'ila samahatu الشيخ عبد العزيز بن باز عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها. Manzo Allah ya ce al'umma nan ga, al'umma nan ga, kowane shekara 100 shi Allah ya aiko wanda zai jaddada sunna. Mutane na bid'a suna shirka, shi Allah ya aiko gwarzo namijin duniya ya kama Allah da manzo Allah, yayi ilimi yana buge in bid'a da mushrikai yana tafiya. Shi aka tambaye Sheikh Abdulaziz bin Baz, shi da aka tambaye shi, shi ya ce fa inna mujaddid hadha al-asr, ya ce yana su'ila an mujaddid hadha al-asr, an mujaddid hadha al-asr. An tambaye shi, to Sheikh Abdulaziz bin Baz, yanzu zamanin mun ga wane ne mujaddadin hadisi da sunnan manzon Allah? Sai Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani huwa mujaddid hadha al-asr fi zanni wallahu a'lam. In ji Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce mujaddidul asr a cikin hadisin manzon Allah, a cikin sunnan manzon Allah, ya ce ni ban ce kowa ba, ina ganin ba kowa ba ne shi abokina Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Allahu Akbar.
In Bin Baz ya yaba Albani, me ya saura kuma? In muka rusa su mun na da mu saya. Duma da ka rusa Albani kai baka da wurin sayuwa, ka kare naka, ka kare naka. Domin abin da yayi nan shi no wata rana ka zo ka yi a buge ka. Yan bid'a ba damuwa su su zage shi, amma mu Ahlus sunna ya kamata mu girmama su, mutunta su, musu addu'a. Shi yasa bai yiwa ce maganar Albani, Albani ba Albani ba ne.
Yana magana da hadisan manzon Allah. Shi Albani kun san ciwon shi, duk abin da ya ga ba manzon Allah ba ne ko uban wane ne shi ya gaya maka, wallahi yaya.
Gaskiya.
To ciwon kenan, kuma ba ciwo ba ne, lafiya.
Kwarai.
Duk wanda kaga yayi saɓani da Nasiruddin Albani, to yayi yana fama ya tabbatar da sunna, shi yana kawo ra'ayi daban ne. Sai dai mun tabbatar ba ma'asumi ba ne, yukhti wa yusib, yana daidai yana me, yana kuskure. Inji Al-Sheikh Ibn Uthaymeen, Muhammad ne ko Muhammad Ibn Uthaymeen, da aka tambaye shi Sheikh Muhammad Ibn Uthaymeen, Salih Uthaymeen jazakallahu khairan, sai aka tambaye shi me kake faɗi game da Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani? Shi ce fallazi araftu an Sheikh min khilali ijtima'i bihi huwa qalil. Yace gamuwana da shi abin da na sani kadan ne, amma shine harisun jiddan ala al-amali bis sunna. Yace ban taba ganin mutum mai kwadayi ya tabbatar da sunna kai Nasiruddin Albani ba.
Allahu Akbar.
Yace da ka zauna da shi ka fahimci wannan. Wa muharabatul bid'a, ba wanda kuma na gamu da shi cikin rayuwana mai yaki da bid'a ya kai Nasiruddin Albani. Yace sawa kana fil aqidati am fil amal, sawa'un ko aqida ne ko kuma fil mu'amalat ne, wallahi bai wasa da sunna. Koya abu ya girma mun zalla kan wani. Sai ya ce amma min khilal qira'ati li mu'allifatihi ko faqad araftu anhu dhalik. Yace wurin karatun littattafansa na fahimci sosai kamar malamin na ba kan wallahi sabare wanda ba mu ba, Muhammad ibn Salih al-Usaimin, kuma kowa ya san wane ne Usaimin. In Usaimin na yaba maka mutum ya kai ya kawo, in Bin Baz na yaba maka mutum ya kai ya kawo. Duma babanni musu Sheikh Taufik da su Sheikh Usman Orlando da su Haji Umar da wane ne wurin su suka yi karatu, suka yi karatu, suka ci abinci da su. Manya-manyan malumanmu na Najeriya ga duka wurin su suka yi karatu. Ba su karantar da su tasuniya ba, sunna suka koyar da su. Shi sa mun gane kuskuren su sai mu yi addu'a Allah ya yafe musu. Daidai ko mu kama. Nasiruddin Albani gaban shi da mutane duka ya ce a sake surkuli a kama sunna, gaban shi da mutane duka kenan. Shi ne akwai mas'ala da ke iya tashi gaskiya maluma su ce akhta ash-shaykh, nan ga shaykh yayi kuskure. Kuma in ana neman mujtahid, wallahi Nasiruddin Albani mujtahid ne. In asaba lahu ajrani wa in akhta falahu ajrun wahid. To nan ga ina jin batun cewan shi mujtahidin na, ina jin kaman Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya fi wanga. To ga Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya ce laqad kana rahimahullah min al-ulama al-afdhadh alladhina afnaw a'marahum fi khidmati as-sunnah. Wallahi inji Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya ce laqad kana rahimahullah min al-ulama al-afdhadh alladhina afnaw a'marahum fi khidmati as-sunnah. Ya sadaukar da rayuwar shi gaba ɗaya cikin hidiman sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa ta'alif fiha wa da'wa ila Allah azza wa jalla wa nusrat al-aqidati as-salafiyya wa muharabati al-bid'ah. Inji al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad kenan. Shi sa Muhammad Nasiruddin Albani duka jana magana shi nan ba wai kamar wani mutum ne kurun a ba san shi, shan da aka yi nazari aka san shi sannan ake wanga magana. Ba komi ya gadan masa darajarsa ba, kare sunna, kishin sunna Allah ya ɗaukaka shi da shi. Yasa bai yiwu akan wani mas'ala mu wulaƙanta shi. Nasiruddin Albani ba ƙaramin mutum ba ne, ya taka rawan gani ƙwarai. Inda ya kuskure Allah ya fi mai, inda ya saka cikin Allah ya saka masa a cikin mizani. Sai inji Sheikh ya ce fajazahu Allahu khairan ala ma taqaddama min juhud. Yace ina roƙon Allah ya saka mai da alkhairi kan abin da ya gabatar na jihad na hidiman sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. In kuma aka zo ana bayanin Sheikh Bin Baz, ranar zai bayanin Sheikh Bin Baz, Sheikh kun ji abin da Nasiruddin Al-Albani ya faɗi kan shi. Maluma ne ba hasada ba kiyayya ba nukura. Muna hasada da kiyayya da nukura. Hasada, kiyayya, nukura. Wani na Allah Allah ya zudda wani malami ya ci mai mutunci. Shi yasa matsalan da ya tashi ga ina roƙonku ba matsalan zage-zage ba ne.
In kana da wani abin da zaka faɗi, ka faɗi ya kare. Amma ka zagi mutum, ka shiga cikin mutuncinsa, kiyama akwai hisabi. Ko kafiri in ka shiga cikin mutuncinsa an kare lafiya. Balantana malamin sunna. Malamin sunna suna kuskure ko ba su kuskure? To ya kai mu ci musu mutunci. In suka yi kuskure shi mu bayyana gaskiya. Balantana ma zai yi maganar da ya faɗin nan, malumma sun faɗi ba shi ba ne. Wasu malumma sun faɗi gabaninsa. Amma akwai ra'ayin da ya fi wannan ƙarfi. Sannan muna cikin zamanin da irin wannan magana nan na taimakon 'yan bid'a. Ba gani ba irin wannan shasta Mamman na ga magana mun gaya muku ai sun komo ma su ce bid'a ma sunna ne. Yanzu sun fara faɗi. Na ga wani wawa shekaran jiya ya ce ba mu gaya muku ba. Go sabon sa shekara kun ji wani ya ce bid'a sunna ne. Ya ce kaɗan kaɗan sun zo su san darajar Shehu Tijani. Shehu Tijani wa ya san, wa dai san darajar shi? Ran da kaga na san darajar to kare ya cije ni. Na gane shi wani abu ne to kare ya cije ni rana. Ranan ku kai ni amin jinya. Allah kiyaye da ganin wannan rana. To in ji Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Nasiruddin Al-Albani. Muna son ka. Wallahi malam muna son ka. Ba mu ganka ba amma muna son ka. Kuma soyayyen ba don komai don hidiman sunna. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah ya saka maka da alkhairi. Kurakuranka Allah ya yafe maka. Inda kai daidai Allah saka cikin mizani. Da ya mutu an doko littafan shi ne duka ka kawo jami'a, yanzu ana amfani da littafan. Mu duka mun je muka doki littafi ga sabo biyu, amma muna so mu gana na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ga inda yake daure baki kana kallo cikin littafin. Yayi wasiya ya ce in ya rasu a doki littafin duka kai maktaban Jami'atul Islamiyya. An ce yana shiga maktabin shi kwana uku bai fito ba. Abincin shi da wane ne duka shi ake kawo mai. Komi bai fita da shi cikin maktabin nan, shari'a abu guda. Waye san abin da ke fita da shi? Sallah. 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 Difa'in da nake mai ga duka ba don komi ba ne, saboda in muka zudda shi, in aka zudda mutuncinsa, to duk abin da zai fito bakinsa ko bai mutunci. Shi yasa muna kare maluman sunna ne saboda hidiman sunna. Kun gane karatun? Ai Sheikh Tijani ba mu gamu da shi ba, ba mu da wani matsala da shi, amma maganganun bakinsa nan na rusa akida. Shi yasa ba muna da problem Sheikh Ahmad Tijani wani, muna da problem ne da maganganu ne, in dai shi ya faɗi kafirci ne. Salatul Fati na daidai da Qur'ani su 6,000, kafirci ne. Ko uban wa ya faɗi kafirci ne. Shi yasa muna roƙo Allah ya kare mu baki da. Ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, maluma suka ce wal Albani da'afa al-hadith marfu'an ila Rasulillah. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce inda hadithin an mai da shi marfu' ne to da'ifi ne. Wa qala shi ya ce innahu munkar, hadithun ne munkar. Wa amma kaunuhu mawqufa, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce inda hadithin mawquf ne fa hadha sahihul isnad wa laysa fihi ishkal. Inda mawquf ne to isnadin ya inganta kuma ba iskali, illa shi muka ce illa kuma ya ce illa ma ya ta'allaq bi hadhihi al-jumla. Yace she je jumlan ƙarshen nan, wannan jumlan ƙarshen nan ba wurin manzo Allah ya fito ba, sadiqan kana aw kadhiba. Kun gane karatu? To sauran mun yi shi sabon sati insha Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ba mu ikon bin karya, ya ba mu ikon, ya nuna mana karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah muna roƙonka kada ka ba mu samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allah, bayan Allah, Allahu akbar. Akwai nasiha kadan da nake son yi. Yanzu almajiran sunna cikin rigiman ga abin da suke yi ne, da wani yayi magana na sha dokon malami ya zo a manna kasa. Kaga cin amanan wa'azi ne. Wato in ka fahimci almajiran wayansu yanzu ba batun gaskiya suke sabo, suna fama ne ya za yi har rigima na ta tashi. Da wani yayi magana sha dokon malami ya zo a ajiye, sha dokon malami ya zo a ajiye. Wato magana da kake nan da malamin kake, wallahi sha Allah ya tambaye ku tun nan duniya kama kai kiyama. Akwai wanda ke yi na hana shi, wanda ke muna darul hadis na hana shi, na hana shi, yanzu haka na block shi. Yasa duk wanda ke muna ko kai ke ɗaukan live program darul hadis na block ka. Na block ka, duba in block da duk wani profile da zaka create baka ganin darul hadis kuma ya kare, domin kai maci amana ne. Kuma da ina ce muku kamar ina yafiya ko? Da ina ce muku ina yafiya ko? Duk wanda ya muna cikin samarin sunna mun barka da Allah. Duk wanda muna magana ba mu kira sunan wani malami ba. Ba mu ba ma, hatta wani malami yayi magana bai kira sunan malami, she ka don Allah ko ma ya kira sunan shi menene kawo faton shi?
Fitinanne ne. Wato wa'insu in suka yi hakan gana, wato wai pejin su ya girma ko? To Allah ya tsine ma pejin albarka. Duk wanda ya yi ma wani malamin sunna wanga shegantakan, ya Allah kai ne Allah. Abin da yake nema na jama'a su zunna, Allah ka debe ma pejin albarka. Ka sa Facebook da kansu su buge pejin. Sannan mu kuma Darul Hadis, duk wanda muna ba mu yadda ba. Allah ya isa, kiyama mun saya da kai gaban Allah. Na ba da warning kusan shekara. Amma she na ga waɗansu na gani ka wai mu ba mu sa abin da suke su suka sani. To gaskiya ne ba mu sani ba, amma mun doke ku mun sa hannun Allah. Ku ga irin maganganu yanzu mun sha ja yau ku, an yayi wa'azi mai kyau awa guda, samarin sunna ga inda aka ja ayoyi aka ja hadisi ba ruwan shi. She je doko wani magana kankani she gama da wani. To Allah ya debe maka albarka. Kuma kun san wanda masu yin wannan ko ba ku san su ba? San su. Mun zauna gaba, mun zauna ne don wasanni, mun zauna ne don mu kare lafiya gaban Allah. In kai baka damu da wannan ba, to mu da kai mu yi bariya. Bai yiwa cikin da'awan ga, wallahi kun ga da'awan ga, amma mu yi da kyau ba, an samu matsala gaban Allah. Duk abin da kuke, duk manne-mannen da kake da fatocin da ka ɗauko faton Dr. Isa, ka ɗauko faton Dr. Idris, ka ɗauko faton Dr. Sani, ka ɗauko faton wane ne, kana manne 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 manne, wallahi ranar tashin kiyama sai su yi layi sun ƙwace hakkin su hannunka. Wallahi wallahi samarin sunna mushrikai ne, ku bar su yi. Wanda ya ce Shehu Tijjani Allah ne, wanga kankanin alaki ne ko dai? Amma kai ka ce kanka me Ahlus sunna wal jama'a, kana wawanci, kana shirme. Manna fato me da ku samu ciki? Ku ne ma an samu matsala ma ya kamata ku yi ku tare ku tattarewa, kar in wani an faɗi wani ba ya damu wani, ku yi dabara kai ya ji magana. Amma sai ka manna faton shi kuma kana ka tagin shi, zo ka ji wa abin da wani ya faɗi, sunanka annamimi. Manzo Allah ya ce alqattat ko haka manzo Allah ya ce ko manzo Allah ya ce annamimi wallahi bai shiga gidan aljanna. Manzo Allah ya taba zai wuce yaga kabari yayi zafi, wuta na tashi ciki. Sabai suka tambaya, manzo Allah ya ce kabarin gana azaba lafiya. Shi manzo Allah ya ce akwai annamimi mai kai kawo. Yanzu kai Facebook akwai masu kai kawo. She zo nan she yanka, she je wurin Dr. Idi she yanka, she je wurin Dr. Isa ya yanka, ya je wurin Dr. Sani ya yanka, she gaggama ya gaggama ya gaggama, she manna fato nan ya manna fato ya manna fato, she zai manna, she ce jama'a she sunanka annamimi. Manzo Allah ya ce baka shiga gidan aljanna. Ma'anan shi shine kiyama she an kona ka, wanga zunuban duka ya fita, sannan komo da kai inda sauran akida, sannan ka shiga aljanna. Ma'anan shi kenan. Shi sannan na yi abin da sa nake bari da Allah ga mun yi nasiya ko ba mu yi ba? Mun yi. Wallahi na yi. Inda kuna girmama mu, muna girmama juna, hatta kai da abokin kan kuna girmama juna. In ya ce bai so abu me ka kai? Sai ka bari. Ni ne Anas nace ban so. Me kamata kai? Sai ka bari. Rashin barin nan kare na mu kenan. Rashin barin na nuna kama ba manufanka ne dawon sunna ba, manufanka ne cin mutuncin wani. Kuma ba kira sunan shi ba, ya kamar na faton shi. Ba kira sunan shi ba, me yasa aka manna faton shi? Sannan ahli samari ahli sunna kuna ku ji manna karatu ana zagin maluma ku bar shi. Duk wanda ka manna karatu wani ana zagin shi ka bar shi, duk zagin nan kana da ladan shi. Ya ce na bar shi ba komai, a ana zagin wani ka bar shi kuma kan pejin ka. In ka ga ana zagi ka bar shi, zagin ya maka daɗi. Wallahi abin da bai maka daɗi in babanka aka zagi ka bar shi wurin. Wani ya zo ya ce babanka alade, wani ya ce babanka kaza, ƙarƙashin pejin ka ka bar shi. In dai baka barin shi, baka bar na babanka da ummanka, ka bar na wani. Shi ne wannan ke nuna cewa wanda ake ma mutane na maka daɗi. Wallahi in ba mu yi hankali ba, kun ga blue app ga ko aka ke kira shi ko blue app, blue app ga she ya kai samarin Ahlus sunna diwa ya kai su ya baro. Ina roƙon Allah kai ku jahannama. Wallahi raina ba ta shi sa na bar su da Allah. Tama sun kuma bani tausayi. Wallahi shi sa wannan mun janye mun yafe. To amma in utum yanzu ka a ce ban faɗi ba ko? Na janye gaskiya. Ko dai malam? Na ga wanga na ta kai ce malam kana ta bari da Allah. To na janye, ni ma Allah ya fi mi. To amma saboda Allah ku bari. Yanzu mun gama ka da Allah, in baka bari ba baka san Allah ba. Bari. Sannan karatun nan ita neman inda za a ci amfani. Ka ta neman me? Inda za a ci amfani.
Shi ka manna. Akwai kara magana da yawa da muke yi, wani bi wannan magana bai ma kowa komi. Nemi shi ka ga addu'a mai kyau bai manna wawo. Shi je da wani maganan da maganan yana da fassara biyu ko uku. Shi ya doko fatan wani ya ce in ba ku gane ba ga fassaran shi nan, ni na gaya maka. Ni na gaya maka. Ko ba ni ba, suna yi maluma da yawa. Dr. Sani ya taba wani magana, maganar sheyo suka ɗauko faton Dr. Idris suka manna, suna jiran ranar Juma'a me zai faɗi. Kai, ku shedanai ne. Wallahi, wallahi, wallahi. Kuma malumman ku su duka malumman ku. Me da ku samu ciki? Ko ga masalan carbin ga, in ba don zuge-zuge ba da maganan ga da bai kai koina. Zugawa, zugawa. Aha, aha. Yanzu a karatun da muka yanka, ta inda na yi matsalar na wurin kurmi shi ne yanka. Yanzu aka wani ya tun yanka yana jira kare karatu ya je manna. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا. الحمد لله، إبراهيم كما an sai mai batir. Na san ya batare ni ka hanya. Yanzu na yin tabi gaban shi mu gaisuwa. Insha Allah. An sai mai, wallahi, wallahi an sai mai batir. Shi yasa na san gobe mashin ya fara aiki. Allah ya saka muku da alkhairi. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. La hawla wala quwwata illa billah. Malumanmu Allah ka shirye mu da malumanmu. Ubangiji Allah ka daidaita hankulansu, inda suka yi kuskure Allah ka yafe musu, inda suka yi daidai Allah ka saka musu cikin mizani. Ya Allah ka ƙarfafa su, ka tabbatar da su. Ubangiji Allah kai ne Allah ka tausaya musu, ka tabbatar da su. Allah fitinan ya yawa, ya Allah ka fidda fitina a cikin rayuwarsu. Ubangiji Allah ka fidda fitina a cikin rayuwarsu. ربنا اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.